Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da yau, barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kuna tare da Suleiman Usman Gazawa TV YouTube channel. Masu kallon mu da sauraron mu, kamar da kuka sani, a koda yaushe muna kawo muku shirye-shiryen masu ƙayatarwa a cikin wannan tasha taku mai albarka ta Gazawa TV. Yau shirin namu, maudu'in shirin namu na yau insha Allah dangance da abin da ya shafi muhimmancin takardu a rayuwa. Kasancewar idan kuka yi bibiya a cikin bidiyo kamar da dama, za ku ganin irin wannan bidiyo muna yawan yin su ko da yaushe domin waye ma matasanmu da kanu abin da ya shafi muhimmancin takardu. Misali, kasancewar akwai matasanmu da dama za ka iskowa na Afirka, ko in ce musamman matasanmu na Nijar wanda ke fitowa yawo na cirani. Misali, za ka zo ka tarar mutum zai baro gidansu, wani ko carte d'identité ke gaba zai ɗauka ba, balantana a yi maganar fasfor da sauraron su. To kasancewa kuma suna tasowa suna baro ƙasashenmu, misali ka zaka wurin baɗa ka zo, ko da an ce maka ka gamu da wani iftilati ya biyo da kai misali, ko wani abin hatsari na mota, ko kuma a ce maka rai ya yi halinsa misali. Domin mun sha samun ire-iren hakan ga musamman ma matasan mu da ke cikin ƙasar ga ta Libya. Wasu za ka zo ka tarar wani mota ta kaɓe shi, Allah mai cika, sai an koma bibiya irin shafukan mu na sadar da zumunci misali, ko irin su YouTube, Facebook da dai sauransu. Za ka zo ka tarar an samu namba maza a taɓa mana a ce mana to ai kunji kunji ga wani kasancewar ba a san ko da ina na ba, kuma ya samu hatsari misali, mota ta kaɓe shi, an kasa gane ko ɗan wani ƙasa ne misali, ko da ta fannin takarda misali, ko ta fannin telefon, ko kuma in ce waya. Saboda kaga misali ko ita takardar nan da zaka ɗauka ta ƙasar ka, ita za ta baka cewa ko da wai hatsari ya samu da kaina, da an duba kai tsaye za a iya gane lalle mutumin ga ɗan ƙasa kaza na kenan. Ina za a yi abin da za a fara tuntuɓa? 'Yan uwarsa za a tuntuɓa misali. Idan ba a samu 'yan uwarsa ba, wannan takarda an san kenan ɗan wani ƙasa na. Ina za a fara tunkara? Za a fara tunkara a masar kishi domin a zo da gawar misali, in ma Allah mai cika na. In kuma abin da ya shafi jiya ce za a kai shi gidan asibiti, ya kaga tana iyawa in dai abin da za a kai shi gidan asibitin dole da aka ɗauke shi aka kai shi wannan safara ta su ambasar su a can, su za su ɗauka yaunin da za su kai shi gidan asibiti shi samu magani da har Allah ya ba shi lafiya. Idan kuma abin da ya faru na kasancewar rasuwa ce misali, Allah mai cika, idan ma aka yi gawan nan can a ambasar su, kaga su wannan ambasar ta su za su ɗauka ɗawainiya ta yi ma wannan gawa aiki har aka yi ta gidanta na gaskiya misali. To shi yasa muke jan hankalin matasanmu a koda yaushe dangance da abin da ya shafi muhimmancin takardu. Kada ka lura cewa wai dan muna cikin misali irin ƙasashen ganin Laraba mu yi tunani da cewa a in muka ɗauki takarda za ta ba mu lasisin cewa wai ko da iko sun gamu gamu da hayya ne wai ba za su iya mana wani abu, ba shi ba ne ba. Kai ka yi tunani da akwai rashin lafiya, akwai hatsari, akwai mutuwa kuma da sauransu. Kasancewar muna rayuwa cikin ƙasar ga ta Libya, za ka zo ka tarar misali za ni baku, ni ina ɗan Tawa misali, ɗan jihar Tawa, zan kuma in rayu in zama tare da ɗan jihar Zinder ko ɗan jihar Maradi. Kaga duk dai 'yan ƙasa guda na, domin wani zumunci a irin ƙasashen Gana ake ƙulla wannan zumunci da kai madugu. Amma su sun san ka a matsayinka na ɗan ƙasarka, a matsayinsu na 'yan ƙasarka, amma kai kaga har yanzu ba su san komi dangance da abin da ya shafi rayuwarka ba. Daidai ka dai ba su labarin cewa kai ɗan jiha kaza na, kuma a zo a zaru wuri guda a zamna zama ya yi daɗi har a zo a kai inda za a ce misali Allah ya mutum cika, to kaga su ka bar su da aiki domin su ba su san 'yan uwarka ba misali. Amma da zaran kana da wannan takarda, da an duba za a iya gane ina za a fara tunkara, za a tunkara safararka. Misali yanzu ga hannun ko a titi za ka zo ka tare akwai su Laraba da ke da tuƙin gayya, wanda wani yana ganin ka za ka tsallaka titi da gangan zai turo mota da ƙarfi ya kaɓe ka, kuma in ma ba Allah ya samu tsoron Allah ne ba zai iya tsaya shi ɗauki ɗawainiyar ka. Wani da ya kaɓe ka ya tafi ya barka. Dole kaga an barka cikin aiki idan babu wani baki kusa wanda ya kamata shi tara da shi, shi zabuwar shi shi kare shi kula da kai, kaga su ba su damu ba. To da Allah da annabi matasan mu, a koda yaushe shawarwarin da muke baku, ku yi tunani da cewa takardun ga namu na ƙasashen mu ba wasu tsare ne ke gare su ba. Misali idan ma kaga ba za ka iya yin fasfor ba tun baro ka gida ka zagaren ga dama ta an baka damar da za ka iya yin fasfor a cikin misali cikin safararka. Misali kana iya zuwa su zo su baka sharuɗa, ko kuma ka kire lambobin da muke aza muku a bisa wannan tasha ta ku ta Gazawa TV, za mu iya baku iri da za ka yi in kana buƙatar ka yi fasfor har ya zo ga hannunka. Idan kuma fasfor misali kake buƙata, za mu iya baka shawarwari da irin takardun da ake haɗa a samu a yi fasfor. To amma ba daga nan ba, ko da baka da halin za ka yin fasfor, akwai takarda tana na wadda ake ce ma consulat. Consulat ba wasu tsare ke gare ta ba. Ko da ka taso daga ƙasar mu ka zaka nan ga ba ka ɗauko carte d'identité ko kuma ko fasfor kin nan ba.
Awwalaha, abin da ya kamata ka fara yi, ka tunkari safara ku ka zo ka samu kai consulat, domin consulat kaga tana da ababi. Ga rubutun Faransanci gare ta, ga rubutun Larabci, domin ka san su Laraban ga akwai wasu da kake gani bisa buwa ba za ka zo ka tarar ko kuma a titi misali iko nake baku labari. So tari da dama za ka zo ka tarar ikon nan wasu ba su iya gane Faransi, ba su iya gane English, ko English da suka takama ma wasu ba duk kowa iya karanta ba. Zai dai iya maka ita na gabaki, amma in dai hura a karanta na bai san abin da zai karanta ba. To amma shi yasa kaga a nan safara mu sai aka yi wannan abu, aka yi rubutun Larabci ko ce guda ko ce guda Faransai. Kenan kaga da zaran so a mashi wannan consulat taka za su iya diba ga tarjama nan ta Arabi, za su iya gane kai ko dan wani shaha ne. To dan Allah da Annabi matasan mu muna ba ku shawarwari a koda yaushe, takarda tana da muhimmanci a rayuwa, kusan da wannan. Kuma takardar ga ta consulat ba tsada da ke gare ta ba. Ga mai buƙata zai iya tuntuɓar lambar mu ta Gazawa TV. In kana buƙata a ciro maka misali consulat, za a gwada maka ga yadda za ka yi har a samu a ciro maka wannan consulat. Ga kuma masu buƙatar fasfor musamman, su ma haka zalika za su iya tuntuɓar wannan lamba ta Gazawa TV. Za mu ba su shawarwari da za a yi a ɗauko musu fasfor kinsu har shi zo ga hannunsu nan ga. To masu kallon mu da sauraron mu, insha Allah a nan zan naɗa tabarmar wannan shiri insha Allah. A madadin abokan aiki na, ni Suleiman Usman nake ce muku mu assalama, mu huta lafiya, sai a mako na gaba.